Tun 2015, lokacin da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yana gwamna a jihar Kano, ya ɗebi yara ya kai su wannan ƙasa ta Cyprus domin su yi karatu. Yana kai su ya bar gwamnati, ya bar wa waccan gwamnati da cewa ta je ta ci gaba da biya wa yara kuɗi domin su gama karatu. Waccan gwamnati, abin bakin ciki, ita ma ta ƙara, amma bata ba da ko kwabo ba har yara suka gama karatu suka dawo wannan ƙasa babu certificate, domin babu kuɗi, ba a biya musu kuɗi ba. Waɗannan yara har da waɗanda suka yi profesa, suka zama profesa, sun yi digiri na ɗaya, na biyu, na uku, sun gama, shekaru 5 kenan sun dawo suna nan Kano, amma babu aikin yi saboda babu certificate, jami'a ta hana saboda gwamnati bata biya ba. Haka waccan gwamnati ta tafi ta basu. Wasu ma har sun samu ciwon depression, ciwon damuwa, ciwon tunani, kullum tunani, kullum kuka. Wannan ya sa na ce barin tashi da kaina in je mu zauna ɗaya ɗaya domin mu tattauna. To da haka na je shi ma mun tattauna, kuma alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ana magana biliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi ba kaɗan ba, amma dai cikin ikon Allah wannan gwamnati ta tattauna da su, kuma mun yi alkawari, kuma na dawo, kuma in Allah da zan biya wa waɗannan yaran domin su ma su shigo su ba da gudunmawa yadda ya kamata. Banda wannan, na ziyarci kamfani wanda yake mana wato ginin wannan Tiga hydropower da kuma ta Challawa, inda ake gina mana a madatsun ruwa na Tiga da na Challawa, wato kamfani wanda zai dinga samar da wutar lantarki a jihar Kano. Wannan ma na je na ga ini da idona, kuma abin farin ciki shine kwanan nan in Allah ya yarda za mu yi bikin buɗe wannan kamfani na samar da wutar lantarki da yake Tiga a wannan gurin Allah ya yarda. Haka mun yi yarjejeniya da su na za su zo su yi ƙoƙari su kammala na Challawa da take ƙara yi. Wannan saboda wahala da ake na samun wutar lantarki zai taimaka mana, zai taimaka wa kamfanoni a jihar Kano. Wataƙila ma in mun ga dama mu ce NEPA ko KEDCO bye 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 bye. Na samu zama da mutane 'yan kasuwa wanda suke so su zuba jari a jihar Kano, musamman akan harka ta fannin noma. Wannan gwamnati tana so ta buɗe wa matasa hanyoyi yadda yake za a dinga harka, ana yin noma, ana samar da wadataccen abinci a jihar Kano. Waɗannan abubuwa a taƙaice su muka je muka yi, muka dawo, kuma saboda mun damu mu ga ayyuka da ake yi, shine kamar yadda kuka ji ya yi magana, mun je mun zagaya mun ga ayyuka musamman na gadojin nan guda biyu da kuma wannan katafaren titi da muke yi na Lodge Road. Mun ba da ayyuka masu ɗimbin yawa na gyara dukkan titunan da suke faɗin birni da kewaye. Kuma kwanan nan Allah ya yarda za mu yi bikin fara wa gyara waɗannan tituna dukkaninsu, za mu faɗaɗa su, za mu shimfiɗa musu sababbin kwalta yadda za su dawo sababbin. Haka mun gama shiri shi ma kwanan nan Ɗalibanmu, yaranmu da suke firamare da sakandare, kamar yadda muka yi alkawari, muka kafa doka ta ɓaci na gyara akan harkar ilimi. To mun kammala yi musu riguna, uniforms wanda za mu raba wa yara, mun kammala yin bencina, mun kammala yin abubuwan rubuce-rubuce da littattafai da komi. Wannan ma in Allah da kwanan nan za mu yi biki, za mu raba. Mata, kun ji shiru kwana biyu ba a ba da 50-50,000 na tallafi ba. Wannan sati da muke ciki za mu ci gaba da irin wannan aiki na alkhairi. Haka matasa, musamman maza. Haka kuma matasa, in Allah ya yarda, kuma muna nan za mu yi muku wannan tallafi domin kuma ku je ku ci gaba da sana'o'in da ya kamata. Waɗanda muka kai makarantu daban-daban na koyon sana'o'i yanzu sun kammala, saboda haka su ma za mu yi bikin yaye su, za mu ba su tallafi, za mu tabbatar da cewa sun tafi gadan-gadan sun kama sana'o'i yadda ya kamata. Muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma za mu ci gaba da yin bayanai na abubuwa na alkhairi wanda muka bujiro da su, kuma musamman waɗanda suke cikin budget wanda za mu yi a wannan shekara da za ta shigo in Allah ya yarda. Na gode muku da tarye da aka yi mana, Allah ya ƙara zumunci. Jama'a, na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.